Bayan dambarwar da ta faru tsakanin ministan Abuja Wike da wani matashin soja, gwamnatin Najeriya ta ce za ta ɗauki matakin kare duk wani soja yayin da yake kan aiki. Wani ɗan siyasa a Najeriya ya zargi makusantan gwamnati da hana ruwa da gudu wajen jin koken al'umma. An danganta wasu daga cikin matsalolin da ilimi ke fuskanta a Najeriya da halin ko in kula da wasu iyaye ke nunawa ga karatun 'ya'yansu. Daga ɓangaren kasuwanci kuwa, za ku ji cewa kamfanin Dangote ya rattaba hannu da wani kamfani na ƙasar Jamus domin faɗaɗa samar da taki a Najeriya. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Binta Abba Yakasai, ga cikakkun labaran. Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya ce gwamnatin tarayya za ta kare duk wani jami'in rundunar tsaron ƙasar da ke aikin sa bisa doka da oda. Badar ya faɗi haka ne a yayin da yake amsa tambayoyin 'yan jarida a wani taron manema labarai na bikin ranar tunawa da dakarun soji na shekarar 2026 da aka yi a ranar Laraba a Abuja. Bayan sa'insar da ta faru tsakanin ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da wani sojan ruwa, Laftanar Kanal AM Yarima, a yayin duba wani fili da ya yi zargin cewa ba a bi doka wajen mallakarsa ba a kan wani fili a Abuja. Takaddamar ta fara ne a lokacin da Minista Wike ya yi tattaki da kansa zuwa filin, wanda mamallakin wani tsohon babban hafsan sojan ruwa ne da aka jibge sojoji a cikinsa. Badar ya kara da cewa ma'aikatar tsaro tana sane da lamarin kuma za ta tabbatar da cewa an baiwa dukkan jami'an kariya a yayin da suke gudanar da ayyukansu. Tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Kano kuma tsohon babban hadimi ga gwamnatin jihar da ta gabata ya bayyana cewa ko shakka babu a wasu lokutan makusantan gwamna su ne suke hana ruwa da gudu wajen jin koken al'umma. Salihu Tanko Yakasai, wanda aka fi sani da Ɗawisu, kuma wanda ya yi takarar gwamnan jihar ne ya bayyana hakan biyo bayan yawan zarge-zargen da ake yi wa mukarraban gwamnati da hana gwamna ganin jama'arsa domin jin abin da ke damun su. Ko da yake ya ce a wasu lokutan su ma mutane da tasu matsalar.
Banda nawa experience ɗin, ƙwarai da gaske daga wajen abokan aiki na da su ma suka aiki da gwamnoni, ƙwarai da gaske muna kan samu irin waɗannan labarai. Ni na gani a lokacin da na aiki, kuma lokacin da muke aikin abokan aiki mukan ɗan yi hira da su, ji irin wannan cewa ko ka ga PPS alal misali ya ɗan zauna akan wata appointment, ko ka ga chief of staff alal misali ya tokare wani wajen ganin gwamna, ko ka ga protocol sun gindaye gwamna sun hana gan shi da makamantansu. Wani zubin ma har security suna iya hana mutum ya ga gwamna ko ya ga wani shugaba. To na zan iya cewa kusan da akwai dalilai daban-daban da suke sa hakan. Wani an riga an san shi mara gaskiya ne, an san antecedents ɗinsa, an san halayensa, yakan kwaso abubuwa wanda ba na gaskiya ba, wanda kuma za ka iya cewa idan aka bar shi ya kai ga gwamna, ba lallai ba ne gwamna ya tantance da gaskiyar abun ko rashin gaskiyar abun, har a je a samu gwamnati ta shiga ko gwamna ya shiga wani yanayi na rashin sani da zai iya sa shi a cikin matsala. Wani kuma matsalar daga su na kusa da gwamnan ne. Watakila za ka tarar wani yana da buƙata a masa wani abu kafin ya bari ka ga gwamna, don ya san in ka gwamna wala Allah kai buƙatar ka ta biya kenan. Saboda haka za ka tarar wasu sukan yi haka. Amma kullum abin da nake faɗa shine mafi akasari shi gwamna shi yake da final say, shi yake da magana ta ƙarshe akan yadda za a dinga ganin shi. Saboda da akwai waɗanda ya san su, sun san shi, yana da wayarsu, suna da wayarsa, kuma zai iya reaching out, zai iya neman su, ko kuma za su iya samun hanyoyin da za su isar da saƙo a gare shi domin ya ba su appointment su gan shi. Ga wanda kuma bai san gwamna ba, alal misali, da akwai hanyoyi da ake bi, za ka iya rubutawa ka kai ofis a duba a gani, in an ga sahihancin abin da ka rubuto A baka appointment ka je ka ga gwamna direct. Na san a lokacin Ganduje yakan yi haka.
Al'umma sun buƙaci gwamnoni da su kara ɗaukar matakan inganta tsaro a jihohinsu da kuma gidan gwamnatoci domin kaucewa barazanar sace-sace da ta tsaro. Wannan kiran ya cewa an samu wasu barayi da suka kutsa cikin gidan gwamnatin jihar Kano, inda suka sace wata mota jami'ar da ke yi wa mataimakin gwamnan jihar rakiya, al'amarin da ya haifar da ayar tambaya a faɗin jihar. Maryam Shafi'u Sabaru tana da ci gaban wannan rahoto.
Al'umma na ci gaba da jefa ayar tambaya game da yadda ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Ko da dai masu salon magana na cewa mai son abinka ya fi ka dabara, amma kuma ruwa ai baya tsami banza. Sakamakon sai da ɗan gari akan ci gari. Wannan kuwa ya biyo bayan sutale motar da ake yi wa mataimakin gwamnan jihar Kano rakiya har cikin gidan gwamnatin, inda mutane ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu game da wannan batu.
Magana ta gaskiya, ya kamata a ce gwamnati ta duba akan halamun lamarin tsaron nan da ake ciki. Za ki ga in kika duba arewa maso gabas, za ki ga rashin tsaro da walwala ya wadata, saboda yawanci mutane ma wanda ke noma sauransu ba sa samun damar yin noma domin halin da ake ciki. Saboda haka kamata gwamnati ta ƙara zage dantse domin a kula da halin mutane, kuma wannan abu da haƙƙi ne akan gwamnati.
Ya kwa za a yi banda a ɗauki mataki tsattsaura? Abin da ya kamata kenan a yi, a yi shiri, a sake shiri. Wannan abin ne ya kamata gwamnati ta yi kenan. Kaga aka shiga gidan gwamnati aka ɗauki mota, to gidan wa ma ya gagara? Kuma wanda ya san sirrin wuri shi yake aikata laifi a wuri.
Satar da aka yi a gidan gwamnati, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda gaskiyar magana, a ce ina masu tsaron gidan gwamnati da har ɓarawo zai zo ya shiga gidan gwamnati ya saci mota ya fita da ita, ina jami'an tsaron gidan gwamnati? To kaga in dai har za a shiga gidan gwamnati a ce a yi sata a gidan gwamnati a ɗau mota a fita, to ina kuma ga wanda zai zo ya ajiye motarsa a gidan mai ko a ƙofar gida ko a wani abu? To wannan gaskiyar magana, gwamnati ta san mataki babba da za ta ɗauka akan wannan al'amari.
Wasu dai na alakanta lamarin da sakaci da kuma zargin cewa ruwa baya tsami banza, duk da irin ƙoƙarin da jami'an ke yi na sanya idanu akan duk wani motsi na masu shige da fice a cikin gidan domin kaucewa faruwar irin wannan. Maryam Shafi'u Sabaru a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
An danganta wasu daga cikin matsalolin da ilimi ke fuskanta a Najeriya da halin ko in kular da wasu daga cikin iyayen yara ke yi wa fannin. Shugaban ƙungiyar iyayen yara da malamai ta Kano PTA, Alhaji Dalhatu Salihu Mai Jimiri, ne ya bayyana hakan yayin tattaunawa da gidan talabijin da rediyo na Muhasa, inda ya ce rashin ziyartar iyayen yara zuwa makarantun ɗalibai domin sanin halin da suke ciki na daga cikin abin da ke ƙara taɓarɓarar ɓangaren.
Wato babban ƙalubale ina so na farko dai su ne iyaye. Abin da ya sa na ce iyaye, akwai matsaloli guda uku. Wani tun da ya kai ɗansa makaranta har ya gama primary 6 ba zai taɓa ziyartarsa ya ga me yake faruwa ba. Wanda al'ummatan baya ba haka suke ba. Sanda ma ake jaraba daga firamare ka tafi sakandare, wani sai ya ga ɗansa bai ci ba zai je a yi bala'i da shi. To babban matsalar mu kenan na game da iyaye, ba a ziyartar makaranta a gani, saboda wani in ya shiga iga yanda matsala take guda ɗaya, ƙila Allah ba shi damar da zai kawar da ita ko da baki ko da duka ma ko kuma da shawara. Tunda zan baka misalin wata makaranta ta mata ce, rabinta boarding rabinta dai. Kullum suna wanke toilet ɗinsu sau uku, sassafe da rana da kuma da yamma liƙis sai an wanke shi. To akwai lokacin da za ka je makarantar ba Izal ɗin, ba Omo, babu kuma Dettol ɗin da za a wanke. Kai akwai makarantar da za ka shiga tsintsiyar da za a samu a share inda wannan abun babu. To in na tabbatar da 10 in sun shiga sun gani, in Allah ya so ya yarda akwai uku da Allah zai hankalta watakila da damar da za su tsaya su taimaka.
To a nan ma shugaban ƙungiyar iyayen yara da malamai ta Kano ya shawarci jama'a da gwamnati da su ruɓanya ƙoƙarinsu don inganta harkar ilimi a Najeriya.
Ga gwamnati tunda tana iya yin ta, to ya kamata mutane ku fito ku zo ku gani, ku kuma tabbatar da halin da yanayi da ɗalibai da kuma makarantu suke ciki.
Inda ko ba komai, cikin yadda Allah, ko addu'a aka tsaya aka sa al'umma a ciki, to in Allah yadda na san za a samu canji.
Wani masanin harkokin diflomasiya a Najeriya ya bayyana cewa ba abun kunya ba ne Amurka ta yi amai ta lashe ta hanyar wanke dukkanin wata ƙasa ko shugaba da ta ayyana a matsayin masu laifi a duniya matuƙar suka dawo kan ra'ayin ƙasar. Masanin diflomasiyyar ƙasa da ƙasa Bash M Bash ne ya bayyana hakan biyo bayan kalaman da Amurka ta yi na cewa Siriya za ta shiga cikin ƙawancen da take jagoranta na yaƙi da mayaƙan IS, kuma za ta dawo da hulɗar diflomasiya da Washington.
A to, ai shi Trump kuli-kuli ne, ko ina gaba ne. Babu abin da ba zai iya faɗa irin wannan ba. Su kamar yadda mutane ba su fahimci kisisi na ta fuskar siyasa da manufofin Amurka a duniya ba. Yau idan ka canja hali ka ce ka yadda za ka bi su, kai nasu ne, za su tafi da kai. Yau duk irin ɗasawa da kake da su, idan aka ce ka dawo daga rakiyarsu, ba za su raka ka ba su ma. Tamkar ba ku taɓa wani ɗanyen ganye da su ba. Don haka ba su da aboki na dindindin, ba su da aboki na gaba na dindindin. Abin da yake dawwama a manufofinsu shine bukatarsu, kasuwar bukatarsu. Saboda haka wannan ba wani abu ne ba. Da Siriya lokacin Hafiz al-Assad da lokacin Bashar al-Assad ɗansa, wace irin gaba ce ba a yi da Siriya ɗin ba? Amma da suka zo suka kakkaɓe gwamnatin Bashar al-Assad ɗin, sai ya kasance sun kalli cewa wannan ɗin da ake cewa ɗan ta'adda watakila ya zama reformed, ya gyaru, sun yadda a skelin awonsu sun ɗora, sun auna, sun ga cewa abokin tafiya ne. Ba abin kunya ba ne a gurinsu. Yadda ba su da abokin gaba na dindindin, haka ba su da abokin ɗasawa na dindindin. Bukatar su ita ce kawai ba ta canja. Saboda haka wannan ba wani abin mamaki ba ne ba.
Bash ya kara da cewa kasancewar Amurka na yin hulɗa da ƙasar ta Siriya, hakan ba yana nufin kuma ƙasar ba za ta yi hulɗar kasuwanci ko ta diflomasiya da sauran ƙasashen duniya ba.
To ai dama ana samun irin wannan ɗin. Za ka samu ƙasar da take da alaƙa, dubi ƙasar Turkiya mana. Turkiya, gwamnatin Erdogan ba ta da alaƙa da Amurka ne? Ƙarewa ma a cikin ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO take. Sannan kuma tana ɗasawa da Rasha. Ya danganta da option da zaɓin wanda ya ya alaƙa. Su ɓangarorin guda biyu, in dai baka taɓa iyakacin ikonsa na iko ba, to babu abin da zai shalle su. Mutuƙar alaƙar da Siriyan take da shi bai kawo mata naƙasin yin wata rawa a biyayyata ba, babu abin da ya shafi Amurka. Rasha ta yi nata alaƙar da Siriya akan abin da Siriyan take so ta yi alaƙa da Rasha, sannan kuma ta yi alaƙa da Amurka akan abin da take so ta kulla alaƙa da Amurka. Na bi ka, na bi wancan, na biya masa buƙatarsa, ya riƙe shugaba, ya riƙe abota da ni, ni ma na yi wancan akan buƙatarsa. Sai misali aka ce yau Rasha tana da buƙatar kuli-kuli daga hannun Turkiya, Turkiya ta bata kuli-kuli, Amurka kuma ta ce tana buƙatar daddawa daga ɓangaren ta, an bata daddawa. Kaga babu wani abu da ya crossing a line of interest tsakanin abin da ake samu a Rasha da abin da ake samu a Amurka. Za su kalli abin ne a matsayin menene buƙatar su, kowa ya kalla a gidansa cewa wanne ne ɗaya daga cikinsu bai shiga masa iyaka ba a tsakanin ƙasashen guda biyu.
Yanzu shi shugaban Siriya kenan ba shi da wata barazana a tsakaninsu?
Babu wata barazana. Ba ai diplomasiya ce. A duk ƙasar da aka ga dama, to America tana ta kulla alaƙar diplomasiya da ƙasashe 173 a duniya. Kuma sai a ce kada wasu ƙasashe su kulla alaƙa da kuma ƙasashen da Amurka ta kulla alaƙa da su. Diplomasiya is a matter of choice. Zaɓe ne, zaɓi ne na mutum. Saboda haka na iya a to kaman kai ne sai a ce abokinka guda ɗaya ne. Kana da abokai da yawa, ina da abokai da yawa. Abokinka ya iya zama abokina, abokin gabarka ya iya zama abokin ɗasawata, abokin ɗasawata zai iya zama abokin gabarka. Haka diplomasiya take da duniya.
Labaran duniyar na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaranmu da sauran shirye-shiryenmu ta adireshinmu na intanet at www.muhasatvr.ng. Haka kuma za ku iya kallon mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da kuma X at @MuhasaTBR. Ko kuma ku sauke manhajar mu ta Muhasa daga Play Store domin kallon mu a duk inda kuke a faɗin duniya a cikin sa'o'i 24. Ku dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta nuna damuwa tare da buƙatar ƙara ɗaukar matakan kariya domin rage yawaitar kamuwa da cutar sukari a nahiyar Afirka. Hukumar ta bayyana haka yayin da take gabatar da wani rahoto kan mutanen da ke fama da wannan cuta.
Inda ta ce sama da mutum miliyan 24 ne ke fama da cutar ciwon sukari ko kuma diabetes a nahiyar ta Afirka. WHO ta kuma ce babban abin takaicin shine waɗanda ke kamuwa da wannan cutar suna farawa ne daga 'yan shekaru 20 zuwa 79, abin da ake ganin zai ƙara adadin zuwa miliyan 60 daga nan zuwa shekarar 2050. Masana kiwon lafiya dai na ci gaba da gargaɗi da al'umma da su kaucewa yawan ta'ammali da kayan zaƙi, musamman ɗanyen sukari ko kuma lemu, wanda galibin mutane suke shan su yanda ya wuce misali. Shugaban hukumar ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya Tom Fletcher tare da hafsan sojin Sudan Janar Abdul Fattah al-Burhan sun gudanar da taro na musamman domin tabbatar da kayayyakin jin ƙai sun isa sassan ƙasar da rikici ya ɗaiɗaita. Tom Fletcher, wanda ya isa Sudan a ranar Talata domin gudanar da aiki na tsawon mako guda, ya bayyana a shafinsa na X cewa zai yi aiki don dakatar da kisan gillar da ake yi wa fararen hula domin tabbatar da zaman lafiya da kuma ganin an baiwa hukumomi damar samun tallafin ceton rayukan al'umma. Fletcher ya kuma gana da manyan jami'an diflomasiyyar Masar da Sudan a jihar Port Sudan, bisa ga wata sanarwa daga ministan harkokin wajen Masar Badr Abdelatty, wanda ya kira da a tashi tsaye wajen tabbatar da ganin an isar da kayayyakin jin ƙai ga mabukata a sassan Sudan. Ganawar ta zo ne mako 2 bayan da mayaƙan RSF suka ƙwace iko da birnin Alfashar, babban sansanin sojin da ke yammacin yankin Darfur. Bayanai daga majiyoyi kwarara na nuni da cewa akwai yiwuwar raba Gaza biyu, inda ɓangare guda zai ci gaba da zama a ƙarƙashin Isra'ila, lamarin da ka iya daƙile shirin zaman lafiya da shugaba Trump ya gabatar a kan yankin. Wasu jami'an ƙasashen Turai sun bayyana cewa tuni har ma an fuskanci tsaiko kan aiwatar da shirin zaman lafiyar, abin da ya sanya ake kyauta zaton aikin sake gina zirin Gaza zai taƙaita ne ga tsarin yankin da ke ƙarƙashin ikon Isra'ila na kaso 53 cikin 100, wanda ya ƙunshi akasarin gonaki da kuma birnin Rafah, baya ga wasu manyan sassa. Ragowar yankin na Gaza kuwa da ya ƙunshi kusan baki ɗayan Falasɗinawa kusan miliyan 2 da akasarinsu ke cunkushe a sansanonin wucin gadi na ƙarƙashin ikon mayaƙan Hamas. Zangon shirin zaman lafiyar yankin Gaza na biyu da ke fuskantar tsaiko shine na janyewar sojojin Isra'ila da maye gurbin su da dakarun ƙasa da ƙasa, sai kafa gwamnatin riƙon ƙwarya da fara aikin sake gina yankin da kuma karɓe makaman Hamas, batun da Hamas ta yi watsi da shi. Shugaban Faransa Emmanuel Macron da takwaransa na yankin Falasɗinu Mahmud Abbas sun sanar da kafa kwamitin haɗin gwiwa da zai tsara daftarin kundin tsarin mulkin ƙasar Falasɗinu. Jagororin biyu sun bayyana haka ne bayan da shugaba Macron ya karɓi bakuncin Abbas a birnin Paris, inda suka gana kan aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wutar yankin Gaza. Shugabannin biyu sun cimma wannan matsaya ne a daidai gabar da ƙasashen duniya ke ci gaba da matsa lamba kan baiwa ƙasar Falasɗinu cikakken 'yancin kai, tare da buƙatar a kawo ƙarshen zubar da jinin da aka ɗauki sama da shekaru 2 ana yi a yankin na Gaza. Yaƙin ya halaka dubban mutane tare da raba miliyoyi da muhallinsu, inda lamarin ya kuma haifar da tsananin buƙatar kayan jin ƙai da suka haɗar da abinci da ruwan sha da magunguna da kayan sawa da dai sauransu. Aƙalla sojojin Turkiyya guda 20 ne suka kwanta dama sakamakon wani mummunan haɗarin jirgin sama na dakon kaya a Jojiya. Ma'aikatar tsaron Turkiyya ta ce lamarin ya faru ne misalin ƙarfe 6:30 na safiyar ranar Talata, ƙarfe 2:30 agogon GMT. Haka kuma lamarin ya haifar da tashin hankali. Tuni dai hukumomi suka fara gudanar da wani aikin gaggawa na haɗin gwiwa da hukumomin Jojiya da kuma tawagar masu bincike akan tarkacen jirgin soji na dakon kaya da ya faɗi akan iyakar Azerbaijan da Jojiya domin gano musabbabin faruwar lamarin. Haka kuma gwamnatin ƙasar ta buƙaci al'umma da su ƙara kwantar da hankulansu tare da ba su tabbacin cewa hukumomi na ci gaba da ɗaukar matakan da suka dace domin kare rayuka da dukiyoyin mutane. Daga fagen kasuwanci, kamfanin Dangote ya rattaba hannu akan yarjejeniyar aiki tare da samar da lasisi da kuma na'urorin aiki, ciki har da samar da manyan injinan sarrafa takin zamani da wani kamfani a ƙasar Jamus.
Kamfanin Dangoten ya ce kowane sashe na kamfanonin guda biyu zai iya samar da tan 4,235 na takin kowace rana, abin da zai bunƙasa takin yuriyar da kamfanin ke sarrafawa daga tan miliyan 2,650 zuwa tan miliyan 8. Sanarwar kamfanin ya ce za a gina waɗannan wuraren sarrafa taki ne a unguwar Lekki da ke Lagos, kusa da kamfanin Dangote da ke samar da taki tan 3,850 kowace rana tun daga shekarar 2021. Kamfanin ya ce sabbin wuraren samar da takin da za a yi za su taƙaita fitar da ƙurar da ke gurɓata muhalli kamar yadda hukumomi ke buƙata. Yayin da yake tsokaci akan wannan haɗin kan, shugaban kamfanin ThyssenKrupp Undine Nja ya ce haɗin kai da Dangote ya tabbatar da matsayarsu ta bunƙasa masana'antu da kuma inganta samar da abinci. To daga fagen wasanni kuwa ga Muhammad Yasin da yadda take kasancewa a wannan fage.
Daga fagen wasanni, idan muka fara daga gida Najeriya, za ka cewa a ƙarshen makon nan da muka yi bankwana da shi an fara gasa mai daraja ta biyu ta ƙasa Najeriya, wato gasar NNL, wanda aka fara wasan tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Basira da take garin Nasarawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mighty Jet daga garin Nasarawa da ke garin Jos, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Basira ta samu nasara a kan takwarata ta da ci 2-0. Sauran wasannin za a ci gaba da su a makonni masu zuwa gaba ke ɗaya. Daga nahiyar Turai kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana ci gaba da fuskantar ƙalubale, inda wayansu daga cikin nau'in 'yan wasannin nata ba sa jin daɗin yadda suke zama a kan jadawalin mai horarwa, wato Xabi Alonso. Wannan ya biyo bayan rashin nasarar da ta samu a satin da muka ban kwana da shi a karawar da suka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da take ƙasar Ingila, sai kuma ƙarshen makon nan can caras ɗin da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano kafin a tafi hutun fafatawa ta ƙasashe gabaki ɗaya. Muhammad Yasinu Adamu daga fagen wasanni.
Madalla, da rahoton namu na wasanni labaran namu ya kammala a daidai wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama da ku ga maimaici muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Biyo bayan dambarwar da ta faru tsakanin ministan Abuja Nyesom Wike da wani matashin soja, gwamnatin Najeriya ta ce za ta ɗauki matakin kare duk wani soja yayin da yake kan aiki. Wani ɗan siyasa Najeriya ya zargi makusantan gwamnati da hana ruwa da gudu wajen jin koken al'umma. An danganta wasu daga cikin matsalolin da ke fuskantar ilimi a Najeriya da halin ko in kula da wasu iyaye ke nunawa ga karatun 'ya'yansu. Daga ɓangaren kasuwanci kuwa, kun ji cewa kamfanin Dangote ya rattaba hannu da wani kamfani na ƙasar Jamus domin faɗaɗa samar da taki a Najeriya. Labaran namu kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.